Dakarun rundunar sojin Najeriya sun sami nasarar kashe 'yan bindiga da dama wani gagarumin sumame da suka kai kan sansanin shahararren shugaban 'yan bindiga Gwaska Ɗan Karmi da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Rundunar ta ce dakarun haɗin gwiwa ne na ƙasa da na sama suka kai wannan sumame bayan samun sahihan bayanai. Muƙaddashin mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojin ta ofishi na 8, Laftanar Kanal Olaniyi Osoba, shi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Lahadi, da ya ce dakarun ƙarƙashin sashi na biyu na Operation Fansan Yamma ne suka gudanar da aikin. Osoba ya ce bayanai sun nuna cewa 'yan bindiga fiye da 100 aka hallaka a sansanin waɗanda suka shirya manyan hare-hare kan al'ummomin da ke kusa da kuma wuraren kayan agajin soji. Bayan sa ido na kwanaki a asirce, dakarun sojin ƙasa tare da goyon bayan rundunar sojin sama suka kai farmaki a ranar 31 ga watan Janairun shekarar da muke ciki, lamarin da ya haddasa musayar wuta. Ya ƙara da cewa 'yan bindigar sun yi ƙoƙarin kewaye sojojin, amma an yi amfani da ƙarfin makamai da dabarun soji aka fatattake su, kuma an kashe da dama daga cikinsu, yayin da wasu suka tsere ɗauke da raunukan harbin bindiga kafin daga bisani a ƙona sansanin kafin sojojin su janye. Osoba ya ce rundunar sojin sama na ci gaba da kai hare-haren tsare hanya domin kama 'yan bindigar da suka gudu, yayin da dakarun sojin ƙasa ke ci gaba da mamaye yankin domin hana su sake taruwa. A ƙarshe ya jaddada cewa sojoji za su ci gaba da kai hare-hare domin murƙushe 'yan bindiga a faɗin yankin arewa maso yamma. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.